Karim Benzema shi ɗin ɗaya ne daga cikin manya kuma shahararre da duniyar ƙwallon ƙafa ta taɓa gani. A nan ga cikakken tarihin shahararre kuma gawurtaccen ɗan ƙwallon ƙafar nan, wato Karim Benzema, duniyar fikira. Cikakken sunansa Karim Mustapha Benzema. An haife shi a ranar 19 ga watan Disamba na shekarar 1987 a Lyon a ƙasar Faransa. Mahaifinsa Hafid Benzema da mahaifiyarsa Wahiya sun kasance 'yan ƙasar Algeria ne. Ya tashi a gidan da suke su tara, kuma tun yana ƙarami ya nuna ƙwazo da son buga ƙwallon ƙafa. Farkon rayuwar wasanni, Benzema ya fara buga ƙwallo a ƙungiyar unguwarsu Bron Terellon SC. Daga baya sai Scott ɗin Lyon suka lura da irin basirarsa tun yana ɗan shekara 9, inda daga nan ne suka ɗauke shi zuwa makarantar ƙwallo ta kulob ɗinsu. A can ne ya fara jan hankali saboda irin yadda yake mai da hankali wajen sarrafa ƙwallo da kuma irin yadda yake kai hari. Ya fara buga manyan wasanni a kulob ɗin Lyon a shekarar 2004 yana ɗan shekara 17 kacal. Ya taimaka ma kulob ɗin wurin lashe Ligue 1 sau huɗu a jere. A kakar wasa ta 2007 zuwa 2008 ya zama best player a Ligue 1, sana kuma top scorer da ƙwallaye 20. Wannan ya jawo hankalin manyan kulake da ke Turai. Zuwan sa Real Madrid a watan Yuli na shekarar 2009, Real Madrid ta sayi Benzema daga tsohon kulob ɗin shi na Lyon. Sai dai da farko bai ji daɗi ba saboda rashin samun cikakkiyar dama da kuma matsin lamba, amma daga baya ya zama babban ginshiƙi a ƙungiyar ta Real Madrid. Manyan nasarorinsa a Real Madrid sun haɗa da ya lashe La Liga sau huɗu, Champions League sau biyar, Copa del Rey sau uku, Spanish Super Cup sau huɗu, UEFA Super Cup sau biyar, sai kuma FIFA Club World Cup sau biyar. Matsayinsa a Real Madrid, ya zama captain ɗin ƙungiyar bayan tafiyar Marcelo a shekarar 2022. Ya zama ɗaya daga cikin top 5 scorers a tarihin Real Madrid. Bayan tafiyar Cristiano Ronaldo a shekarar 2018, Benzema ya zama babban jagora a ƙungiyar Real Madrid, kuma ya kai ƙungiyar ta lashe Champions League a shekarar 2022. A shekarar 2022 ne ya lashe kyautar Ballon d'Or, kyautar da ake baiwa ɗan wasan da ya fi kowa a duniya. A ƙungiyar ƙasa ta Faransa kuwa, Benzema ya fara bugawa Faransa wasa a shekarar 2007. Daga baya an dakatar da shi daga ƙungiyar tsawon shekaru saboda shari'ar blackmail tape scandal da ta haɗa shi da abokin wasansa Valbuena. Ya dawo ƙungiyar a shekarar 2021. A ƙarshe ya yi ritaya daga ƙungiyar ƙasa a shekarar 2022 bayan rikici da kocin ƙungiyar. Zuwansa Al Ittihad a watan Yuni na shekarar 2023, Benzema ya bar Real Madrid bayan ya shafa shekara 14 a ƙungiyar, inda ya koma Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia bisa yarjejeniya mai tsawon shekara 3. Benzema ya kasance mutum ne mai natsuwa, kuma ya kasance musulmi ne mai bin addini sosai, kuma yana yawan nuna hakan ta hanyar yin addu'a kafin wasa. Ya kasance yana da yara uku, kuma ya kasance yana da sha'awar motoci sosai da kuma sutura ta alfarma. Benzema ya kasance duk da suna da ya a duniya, yana gujewa fitina da hayaniya a kafofin sada zumunta. To wannan dai shine. Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mu haɗa bidiyo na gaba.